بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan 6, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Wanda muna gabatar da wannan darasi na sharhin al'usul thalatha na Muhammad bin Uthaymin, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi ya mishi rahama. A karatunmu na baya, mun gama mas'aloli guda huɗu wanda malam ya kawo su, yake cewa ya zama wajibi akan kowanne musulmi ya san su. A yau za mu shiga wata sabuwar mas'ala. Mawallafi yake cewa i'lam rahimakallah, ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka rahama. A nan malam yana addu'a, yana kira zuwa ga me? Ga neman ilimi, da ya ce i'lam bi ma'ana ka sani, ka nemi sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka rahama. Annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, lallai cewa ya wajaba akan kowanne musulmi da musulma ta'allumu thalathi hadhihi al-masail wal amalu bihinna, koyan waɗannan mas'aloli guda uku da kuma aiki da shi. Akwai mas'aloli da malam zai kawo su guda uku wanda shine ke cewa ya zama wajibi akan kowanne musulmi da musulma ya koye su, ya san su, wal amalu bihinna, da kuma yayi aiki da su. Malam ya ce al'ula, mas'ala ta farko, anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan, cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, Allah ne shine mai wanda ya halicce mu kuma ya azurta mu, sannan kuma bai bar mu kara zuba ba. Malam a cikin a wannan mas'ala da ya kawo akan cewa Allah ne ya halicce mu, sannan kuma shine wanda yake azurta mu, sannan kuma bai bar mu kara zuba ba, malam zai ɗauki kowace gaba ɗaya bayan gaba, ya yi bayani a kanta da kuma kawo hujjoji da suke tabbatar da haka. Mai sharhi yake cewa qauluhu, ai faɗin mawallafi, anna Allah khalaqana, cewa lallai Allah shine wanda ya halicce mu, yake cewa wa dalilu dhalika a'ni anna Allah khalaqana sam'iyyan wa aqli. Malam yake cewa dalilin haka akan cewa Allah shine wanda ya halicci ɗan adam, Allah shine wanda ya halicce mu, to akwai dalilai da suka zo wanda dalilun sam'i shine ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana dalili wanda ya zo a cikin nassi wanda za a karanta maka ka ji shi. Malam ke cewa aqliyun, da kuma dalili na hankali akan cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicce mu. Idan mutum ya tsaya ya tunani da hankalin shi da Allah ya bashi, zai tabbatar da cewa Allah shine wanda ya samar da shi. Malam yake cewa amma sam'iyyu fa kathirun, wa minhu qawluhu ta'ala wa minhu qawluhu azza wa jal huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Malam yake cewa zai fara da dalili wanda ya zo daga cikin Alƙur'ani da kuma sunna ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallama.
Yake cewa akwai dalilai da yawa na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da suka zo da suke tabbatar da cewa Allah shine wanda ya halicce mu. Yake cewa daga cikin su akwai faɗin Allah, huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Allah ke cewa shine wanda ya halicce ku daga me? Daga tabo, sannan ya yanke muku wani ajali, wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Sannan kuma da wani ajali sananne a gurin shi, sannan sai ga ku kuna jayayya. Wanda malamai na tafsiri waɗansu sun tafi akan cewa ajali na farko da Allah ya ce thumma qada ajala, sannan ya yanke muku wani ajali, to shine rayuwar ɗan adam tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya busa mishi rai, mutum ya Allah ya halicce shi, aka haifi mutum har zuwa lokacin da zai mutu, bi ma'ana rayuwar duniya kenan. Sai ajali na biyu da inda Allah ya ce wa ajalun musamman indahu, da kuma ajali wanda yake sananne ne a gurin shi, wanda malamai suka tafi shine rayuwar barzahu, wanda shi daga lokacin da mutum ya mutu har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai tashe shi a ranar gobe alkiyama. Da kuma faɗin Allah subhanahu wataala, malam yake cewa qauluhu, da kuma faɗin Allah subhanahu wataala, wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Allah yake cewa haƙiƙa mun halicce ku sannan kuma muka suranta ku. Allah ya ce haƙiƙa mun halicce ku sannan muka suranta ku. A can wata aya Allah yake cewa allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Bi ma'ana shine wanda ya halicce ka, Allah shine wanda ya halicce ka ya daidaita halittarka. Allah shine wanda ya halicce ka ya daidaita halittarka ya miƙar da kai, sannan kuma ya harhaɗa ka a cikin kowace irin sura da ya ga dama. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama sai halicce ka kanka ƙatoto ko kuma kanka mai hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, ko ba ka da hanci, ko kuma kana kanka irin na damusa ko makamancin haka. Amma me sai Allah subhanahu wataala ya ce allazi khalaqa fasawwaka fa'adalaka. Allah shine wanda ya halicce ka sannan kuma ya daidaita halittarka sannan ya miƙar da kai. Allah yake cewa, malam yake cewa qauluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Allah yake cewa haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga busasshen taɓo. Allah yake cewa haƙiƙa mun halicci mutum daga busasshen taɓo mai amo na wani yumɓu mai wari. A nan Allah subhanahu wataala yana nuna mana asalin da me aka halicci ne da me aka halicci ɗan adam. Allah yake cewa wata aya, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Allah yake cewa daga cikin ayoyin shi, bi ma'ana daga cikin ayoyin da suke nuna samuwan Allah subhanahu wataala akan cewa shine mahalicci kuma shine Ubangiji shi kadai ɗai tilo, shine Allah subhanahu wataala ya halicce ku daga turɓaya. Allah ya halicce ku daga turɓaya, sai ga ku mutane kun warwatsu a ko'ina a doron ƙasa. Mutane ne a Najeriya, a Saudiya, a Ingila, a China, a ko'ina gashi nan mutane sun warwatsu a bayan ƙasa suna gudanar da al'amuransu. To Allah ke cewa wannan ya daga cikin mai ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam daga busasshen taɓo kamar kasko. A waɗansu ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana daki-daki da ya samar daga ɗan adam. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ya halitta ɗan adam ta fara ne daga me? Daga taɓo, daga ƙasa. A wata aya Allah ya ce taɓo, a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Ya ce turɓaya. Allah ke cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insana min tin. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya kyautata dukkanin abin da ya halitta. Ya dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ya kyautata shi. Allah yake cewa wa bada khalqal insana min tin. Anan Allah subhanahu wa ta'ala ce ya kuma ya fari halittar ɗan adam daga me? Daga turbaya. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Anan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ya fari halittar ɗan adam daga turbaya, to kuma wannan shine mai annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine mutum na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam daga me? Daga turbaya, daga taɓo, wanda shine asalin halittar ɗan Adam, wanda shine ubanmu gabaki ɗaya annabi Adam alaihi salatu wassalam. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da zuriyar annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya sanya zuriyar annabi Adam alaihi salatu wassalam daga wani tataccen ruwa wulaƙantacce. Daga me? Wani tataccen ruwa wulaƙantacce. A waɗansu kuma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana mana wannan ruwa ne wannan. Allah ke cewa wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga tataccen taɓo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ke cewa sannan muka mai da shi ya zama maniyi a cikin wani guri amintacce, bi ma'ana a cikin mahaifa ta ‘ya mace. Asalin halitta shi ne daga taɓo. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da sauran halittu da za su zo a bayan shi, ‘ya'yan shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da su, yana zai dinga halitta su ne daga shine ɗigon maniyi wanda zai shiga mahaifa ta ‘ya mace. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idama fakasawna al-'idama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mataki-mataki da yake bi wajen halittar ɗan adam har mutum a samar da ni, a samar da kai kamar yadda mutu haka. Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya ya bayyana mataki daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza, har zuwa halittan, har zuwa busa ɗan adam rai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan. Allah yake cewa sai muka mayar da wannan maniyi ya zamo gudan jini, sai wannan gudan jinin ya zamo tsoka, sai wannan tsokar ta zamo ƙashi. Allah ke cewa sannan muka lulluɓe wannan ƙashin da me? Da nama. Allah ce thumma anshanahu khalqan akhar, sai muka mai da shi wata halitta ta daban. Allah ke cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Madalla, albarkatun Allah sun yawaita wanda shine albarkatun Allah sun yawaita wanda shine wanda yafi komai kowa kyautata halitta. Allah ke cewa thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Sannan lallai tabbas bayan haka za ku mutu, kowa zai mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan lallai tabbas cewa za a tashe ku ranan alqiyama. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana a wannan aya da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa ya halicci mutum daga asalin, ya halicci mutum daga me? Daga tabo, sannan ya wannan taɓon ya kasance an juyar da shi ana halittar ragowar ‘yan adam daga ɗigon maniyi. To idan wannan ɗigon maniyin ya shiga mahaifa, zai rikide ya koma gudan jini. To kwana nawa ne? Allah subhanahu wa ta'ala bai bayyana ba. Sannan zai rikide ya koma tsoka, kwana nawa ne? Allah subhanahu wa ta'ala bai bayyana ba. Sannan zai rikide ya koma ƙashi, sannan kuma a Wannan ƙashin Allah subhanahu wataala ya lulluɓe shi da tsoka, sai Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, sai a busa mutum rai. Da wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana kwanakin da ɗan adam yake yi daga maniyi, sannan kuma ya koma gudan jini, sannan kuma ya koma tsoka har zuwa ƙarshen halittar shi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi da yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiq al-masduq. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari wanda shine mai gaskiya abun gasgatawa. Yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Hakika ɗayanku ana tattara halittar shi a cikin mahaifiyar shi tsawon kwana 40, yana ɗugon maniyi, nutfatan, yana maniyi. Bi ma'ana idan maniyi ya riga ya shiga mahaifa, zai tsauna a cikin mahaifa tsawon kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Sannan sai wannan ɗugon maniyin ya rikide ya koma gudan jini gwargwadon haka, bi ma'ana gwargwadon kwana 40, tsawon kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik. Sannan sai ya wannan gudan jinin sai ya rikide ya koma me? Ya koma tsoka gwargwadon me? Kwana 40, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yursalu ilaihi malak. Sannan sai a turo da mashi da mala'ika. Allah subhanahu wataala sai ya umarci mala'ika ya zo mishi, fayanfukhu fihi ruh, sai ya busa mishi rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, zai umarce shi da me? Da abubuwa guda huɗu. Allah subhanahu wataala zai umarci wannan mala'ikan da abubuwa guda huɗu: bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Alhadith muttafaqun alayhi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a umarci wannan mala'ika da abubuwa guda huɗu. Bi katbi rizqihi, za a umarce shi ya rubuta arzikin wannan wanda za a halicce shi. Allah zai umarci mala'ika ya rubuta arzikin da zai yi a duniya, wa ajalihi, da kuma kwanakin shi, rayuwar da zai yi, kwana nawa ne, shekara nawa ne, kafin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa amalihi, da kuma aikin da zai yi, da kuma irin aikin shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta, zai sa wannan mala'ika ya rubuta. Wa shaqiyyun aw sa'id, sannan kuma shi ɗan wuta ne ko shi ko ɗan aljanna ne. Sannan me wannan wanda za a halitta, shin a cikin ilimin Allah da ya riga ya gabata, shin wannan zai kasance ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne? Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ta wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana kwanakin da ɗan adam yake yi daga mataki kaza zuwa mataki kaza, shine kwana 40 kowanne a tsakaninsu. Malam yake cewa qauluhu, da kuma faɗin Allah subhanahu wataala, Allahu khaliqu kulli shay. Allah subhanahu wataala, da inda Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay. Allah subhanahu wataala shine mai mahalicin dukkanin komai. Ga dukkanin wani abu Allah subhanahu wataala shine wanda ya samar da shi. Dukkanin wata halitta Allah subhanahu wataala ne ya samar da ita, Allah shine mahalicci. Allah ke cewa wallahu khalaqakum wama ta'malun. Malan ke cewa qawluhu wallahu khalaqakum wama ta'malun. Malan ke cewa da kuma faɗin Allah madaukakin sarki. Allah alhali kuwa shi Allah shine, alhali kuwa Allah ne ya halicce ku da kuma abin da kuke aikatawa. Bi ma'ana Allah shine wanda ya halicci ɗan adam da kuma abin da yake aikatawa. Malam ke cewa wa qawluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum, ban halicci aljani da mutum ba sai me? Sai dan su bauta ni. Allah a wannan aya yana faɗin maqasudin manufar halittar ɗan adam da aljan shine mu bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta.
Yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da aljanu da mutane ba, ban halicci mutum da aljani ba, sai dan me? Sai dan su bautata mini. Shine me maqasudin samar da kai a wannan doron duniya, maqasudin samar da mu gabaki ɗaya mutane da aljanu shine mu bautata wa Allah subhanahu wataala, mu kadaita shi da bauta. Malam yake cewa amma dalilul aqli, amma kuma dalili na hankali na tunani wanda zai tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci, babu wani mahalicci mai halitta sai Allah, wanda idan mutum ya yi tunani wanda hankali ne ke bayar da wannan. To shine cewa malam yake cewa amma dalilul aqli ala anna Allah khalaqana faqad ja'at al-isharatu ilayhi fi qawli ta'ala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Amma kuma dalili na hankali da yake tabbatar da cewa Allah shine wanda ya halicce mu, to isharan haka ta zo, hakika isharan haka ta zo a cikin faɗin Allah madaukin sarki inda yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ko kuwa ko an halicce su ne ba tare da wani mai halitta ba. Allah ke tambaya a nan yake cewa ko an halicce su ne da wani, an halicce su ne da wani wanda ba mai halitta ba, ko kuwa su ne suke halittar kawunansu. Anan Allah tambaya yi, shin ɗan adam an halicce shi ne ba tare da wani ne wanda ya halicce shi ba, ko kuwa shi ne yake samar da kanshi, ko kuwa kai ne ka samar da kanka? Ba kai ka samar da kanka ba, babu wanda ya samar da kanshi, lallai tabbas akwai wanda ya samar da shi. To shine malam yake cewa fa innal insan lam yakhluq nafsahu li'annahu qabla wujudihi adam. Malam yake cewa haƙiƙa ɗan adam bai halicci kanshi ba, domin cewa tabbas kamun a same shi bai kasance komai ba. Can Allah yake cewa hal ata 'alal insani hinu min ad-dahri lam yakun mai shay'an madhkura. Lam yakun shay'an madhkura. Akwai lokaci da ya zo ni ɗin nan babu ni ba ma a san ma za a halicce ni ba. Haka kai ma ku ma gabaki ɗaya babu ku ba a san za a halicce ku ba. Sai daga baya ne Allah subhanahu wataala ya samar da mu, ya halicce mu, gashi muna rayuwa kuma a nan gaba za mu koma zuwa gare shi. To shine malam yake cewa hakika tabbas shi dan adam bai halicci kanshi ba, domin kafin samuwar shi shi babu shi. Malam yake cewa wal adamu laysa bi shay'in, kuma shi rashi abin da babu shi ba wani abu ba ne ba. Wa ma laysa bi shay'in la yujidu shay'an, abin da kuma ba komai ba ne ba, to kuma ba za a samu wani abu ba kenan. Abinda ba komai ba ne ba, ba za a samu mai komai din ba, ba za a samu wani abu ba. Malaka sa walam yakhluquhu abuhu wala ummuhu wala ahadun min al-khalqi. Mahaifin shi ba bai halicce shi ba, haka ma mahaifiyar shi bata samar da shi ba, haka nan babu wani daga cikin halittu wanda ya samar da shi. Malaka sa walam yakun liya'ti sudfa bidun mujid. Malaka sa dan adam bai zai taɓa yiwa ya kasance ya samu ba irin bi ma'ana kara, bi ma'ana ba zato babu tsammani. A ce ɗan adam ya samu babu zato babu tsammani ba tare da an ce akwai wani wanda ya samar da shi ba. Bi ma'ana kawai a ga mutum, kawai mu ga yanzu mutum ya faɗo daga sama, babu wanda ya samar da shi, yanzu kai mu ga jariri ya samu. To malam yake cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ya kasance halitta irin wannan halitta da Allah subhanahu wataala ya kyautata ta, ya tsara halittarta, kuma a ce babu wani wanda ya samar da shi, kawai ya samar, an same shi ne kawai ka bi ma'ana babu zato babu tsammani ba tare da wani wanda ya samar da shi ba. Malaki cewa li anna kulla hadithin la budda lahu min muhdith. Malaki cewa saboda dukkanin abin da yake fararre abu ne fararre, to fa dole ne ya kasance an samu wanda ya farar da shi. Dukkanin abin da yake fararre, to dole ne ya kasance An samu wanda ya farar da shi. Babu yadda za a yi wannan abin mai ya kasance ya samar da kanshi. A'a, dole ya kasance akwai wanda ya farar da shi. Yanzu misali, idan mutum ya yi ihu, waye wannan ihun nan? Shi ihun nan ya samar da kanshi kai aka ji ihu? Akwai wannan wanda ya samar da, akwai wannan wanda ya yi wannan ihun nan, akwai wannan mutumin da ya yi wannan ƙaran nan. Yanzu kana tafiya sai kaga kashin tumaki. Shin wannan kashin tumakin haka kawai ya zo ba tare da akwai wanda ya samar da shi ba? A'a, dole ne ya kasance akwai akuyar da ta zo wucewa ta yi wannan kashin nan. To haka dukkanin abin da yake fararre babu makawa akwai mai abin, akwai wanda ya samar da shi. Malaki cewa wali anna wujud hadhihi al-makhluqat ala hadha an-nizam al-badi' wal mutanasiq ala hadha an-nizam al-badi' malaki cewa wali anna wujud hadhihi al-makhluqat على هذا النظام البديع والتناسق المتآلف يمنع منعا باتا أن يكون صرفا. Malam yake cewa saboda samun waɗannan halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su, saboda samun waɗannan halittu da muke gani akan wannan a cikin akan wani tsari mai ban ƙayi mai ƙayatarwa wanda kuma ya dace da juna, to wannan zai hannu a ce kawai wani abin ya faru ne babu zato babu tsammani. Yanzu misali, na ka kalli sama, dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ta, da abubuwan da suke cikinta, to wannan zai ba hankali ba zai yiwu a ce Allah ya samar da sama, bi ma'ana sama nan kawai ita samar da kanta ne akan irin wannan kyakkyawan tsari wanda ya dace da juna. Haka nan misali yanzu idan ka kalli halittar dare da yini, yanda dare zai zo sai rana ne ta biyo bayan shi, dare zai zo sai rana ne ta biyo bayan shi, haka shekara take zagayawa. Ruwa zai zo, akwai lokacin ruwa, akwai lokacin zafi, akwai lokacin sanyi, akwai lokacin bazara. Bi ma'ana yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da wannan halitta shi daki daki, to zai wuya a ce ne wannan abin ya samar da kanshi ne kara zubi, babu zato babu tsammani, kawai wannan abin ya samar da kanshi. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata halittar shi ya tsara ta, to lalle wannan idan mutum ya tsaye hankali ya tana cewa wannan lalle akwai wanda ya samar da wannan halitta, akwai wanda ya samar da ita, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. To malam yake cewa idil mawjudu sufa laysa ala nizamin fi asli, laysa ala nizamin fi asli fi laysa ala nizamin fi asli wujudihi, فكيف يكون منتظما حال بقائه وتطوره. Malam yake cewa shi abinda ya faru babu zato babu tsammani, to ba zai taɓa yiwa ya kasance a asalin samuwar shi ba, ya zo a kan tsari, bi ma'ana ya zo a kan tsari wanda yake tafiyar da shi. Domin shi abin da ya samu ya faru babu zato babu tsammani, ba zai taɓa yiwuwa ya kasance ya zo a cikin tsari, ya zo a cikin daidaito ba, a wannan abu da wannan abu da wannan abu sun dace da juna, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu misali, yanzu idan ka kalli malam wannan carbin da kake lazimi da shi, yanzu idan ka ɗaga shi, yanzu idan ka ɗaga gashi nan a cikin tsari a jere daga kaza sai kaza, wannan guda 9 ne, wannan guda 10 ne, wannan guda 3 ne, ga alama nan ta irga, ga bi mana komai gashi nan a cikin tsari, ba wai ya samar da kan, ba wai mai yana kara zuba ba. To yanzu misali da a ce yanzu a tsinka wannan igiyar a ɗaga shi sama, yaya za su kasance? Zai warwatsu ne, zai kasance ba zai wannan ba zai bi ma'ana ba zai kyan gani ba, ba zai kasance a cikin tsari ba. Bi ma'ana wannan jerin zai riga zai tarwatse, ba zai taɓa zama a cikin tsari ba.
Haka misali yanzu idan ka kalli halittar ɗan adam, yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana daga nutufa, mani, sai me, sai gudan jini, da sai me, sai me, sai tsoka, sai ƙashi, sai a lulluɓe wannan ƙashin da nama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika ya busa mishi rai. Sannan daga lokacin da ɗan adam ya zo duniya, yaya yake samun ci gaba na halittar shi? Ya yake samun ci gaba? Tsari ne ga shi nan daki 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 daki, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Babu yadda za a yi ɗan adam ya tsallake wani mataki ba tare da ya wuce wannan matakin ba. Tun mutum yana jariri, ba haƙori, ba haƙori a bakin shi, baya iya gane kowa, sannan zai zo yana fara gane mutane, yana karɓan nono, abinci, idan ya ji yunwa zai yi kuka, hakanan zai zo ya fara murmushi, ya fara dariya, hakanan zai zo ya fara mai, ya fara wasa da hannayen shi, ya fara rarrafe, daga nan ya fara zama, daga nan ya fara koyon tafiya, a haka haƙwaransa su fara fita, ya zo ya yi famfara, haka nan zai fara, zai ta, bi ma'ana haka ɗan adam yake samun ci gaba a halittar shi, har ya kai, har ya kai, har ya kai cikin halittar shi. Da ba shi da gemu, yanzu ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya ba in mai gemu ne kaga ya bi ma'ana ya gemu ya fito mishi. Idan mace ce har ta zo ta mai bi ma'ana da ba kuma bace, ba ta da gashi, ta zo ta kasance gashi har gadon baya, ba ta da mama ta kasance tana da mama, wa haka har zuwa mai ƙarshen halittar ɗan adam, har zuwa mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To babu yadda za a irin wannan tsari na halitta ya kasance mai ya samu ne kara zube, ya samu mai babu zato babu tsammani. Lallai akwai wanda ya samar da wannan halitta. Domin idan shi ne malaki cewa domin mai shi abin da ya faru babu zato babu tsammani kara zube haka kawai ya farar da kanshi, to babu yadda za a kasance a asalin shi ma akwai tsari irin wannan wajen wanzuwar shi da kuma ci gaban shi a rayuwar shi. To malam yake cewa fa yata'ayyanu bi hadha an yakuna al-khaliq huwa Allah wahdahu, fala khaliqa wala amira illa Allah. Malam yake cewa wannan yana wajaba, da haka ne zai wajaba akan cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci, shi kadai, wanda babu mai halitta, babu mahalici, babu mai umarni sai Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, ala lahu al-khalq wal amr. Allah madaukakin sarki cewa ala, ku saurara, lahu al-khalq wal amr, halitta tashi ce, haka shi ma umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Bi ma'ana Allah shine mahalici, Allah shine wanda yake halitta, Allah shine wanda yake bada umarni abu kaza ya kasance, abu kaza kada ya kasance. Allah ke cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne wanda yake halitta, shi kadai ɗaya tilo wanda yake yin halitta, shi kadai ne wanda yake juya al'amarin shi, shine wanda yudabbiru al'amra, yake tafiyar da duniya, yake tafiyar da tsarin duniya, yake tafiyar da tsarin duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne, babu wani abu wanda zai faru a cikin mulkin shi ba tare da umarnin shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam yake cewa walam yu'lam anna ahadan min al-khalqi ankara rububiyyati Allah azza wa jalla illa ala wajhi al-mukabara kama hasala min fir'aun. Malam yake cewa ba a san wani daga cikin halitta ba, bi ma'ana ba a san wani daga cikin mutane wanda yayi inkarin rububiyyan Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai me, sai a sura ta me ta girman kai, sai a fuska ta girman kai, mutum yayi mukabara, mutum me yayi inkarin aikin Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah ne ya samar da shi, Ko kuma ya iddiyayin kamar yadda ya faru daga Fir'aun, kamar yadda malam ya gaya mana. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana yake cewa wajhadu biha wastaqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana akan cewa shi kanshi Fir'aun da mutanen shi sun tabbatar da cewa Annabi Musa bawan Allah ne, Annabi Musa annabin Allah ne. Sannan kuma waɗannan ayoyin na Allah subhanahu wa ta'ala da aiko da Annabi Musa ne gaskiya ne. Sai dai me sun ƙaryata hakan ne, sun yi inkarin haka ne saboda me? Saboda girman kai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. A shine Fir'auna ke da'awan Allahnta akan cewa shine wanda ya halicce shi. Shine me? Shine Allah. To shine malam yake cewa wa inda ma sami'a Jubair bin Mut'im Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqra surat at-Tur fa balagha qawluhu ta'ala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Malam yake cewa yayin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jubair bin Mut'im, Allah ya ƙara mishi yadda, yaji manzon kafin ya musulunta, yaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta waɗannan ayoyi daga cikin suratul Tur lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso wajen faɗin Allah inda Allah yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Allah yake cewa ko an halicce su ne ba tare da wani abin halitta ba, ko kuma su ne waɗanda suke halittar kawunansu. Am khalaqu samawati wal ardi bal la yuqinun. Ko sun halicci sammai da ƙasa ne? Allah ke cewa a'a, ba sa sakankancewa ne, bi ma'ana ba su da yaqini, ba sa sakankancewa ne. Am indahum khaza'inu rabbika am hum musaytirun. Ko taskokin Ubangijinka a gurin su suke? Allah ke tambaya kita ko taskokin Ubangijinka a gurin su suke, ko kuma ko su ne masu iko. Wannan ya faru ne lokacin da yake mushriki bai musulunta ba. To shi yake cewa faqal, sai Jubair bin Mut'im yake cewa yake ba da labari, kada qalbi an yatira wa dhalika awwal ma waqara al-iman fi qalbi. Yake cewa zuciyata yayin da duk wani mai tunani mai hankali ya ji irin waɗannan ayoyi, idan mushriki ne to zuciyar shi za ta dinga buga don me wannan Allah yana kafa musu hujja ne da abu na hankali. Allah ne yana kafa musu hujja da abu na hankali. Shin kai ne ka samar da kanka? Shin an samar da kai ne ba tare da wani wanda ya halice ka ba? Ko kuma kai ne wanda ka halicci kanka? Shin kai ne ka halicci sammai da kuma ƙasa? To waɗannan za su sa mai mutum ya dinga tunani halittan Allah subhanahu wataala, mutum ya tunanin me, to wane ne ya halicce ni? Ni dai ba ni na samar da kaina ba. Iyaye na ba su ne suka halicci kansu ba. To misali idan ma iyaye ne suka halicce ni, to su wane ne ya halicce su? Bi ma'ana wannan me dalili ne na hankali wanda zai kai mutum ga ya tsaya yayi tunani, sannan kuma zai kai ga mutum mai ya tsaya yayi tunani ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci. Daga nan kuma sai mu kaga idan Allah ya nufi mutum da shari'a da imani, sai ga mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, mutum ya musulunta, ya yi kalmar shahada. Kai kuma wanda kai musulmi ne, idan ka ji waɗannan ayoyi zai ƙara maka imani akan imaninka, kuma zai dinga nuna maka girman Allah subhanahu wataala, zai nuna maka mai buwayan Allah subhanahu wataala wanda shine mahalici, wanda shine ya halice ka, kuma dukkan waɗannan halittu sammai da ƙasa da sukokin Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala shine wanda ya mallake su, Allah subhanahu wataala shine wanda yake tafiyar da al'amuran halittun shi baki ɗaya. To shine Jubair bin Mut'im, Allah ya ƙara mishi da ke ba mu labari, yake cewa zuciyata ta kusanta tashi, yana zuciyar shi ta kusanta buga yayin da yake jin wannan sako na Allah subhanahu wataala, yayin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta waɗannan ayoyi da suke kira zuwa ga mutum ya tsaya ya amfani da hankalin shi, ya tsaya ya amfani da hankalin shi. Yake cewa sai na ji me zuciyata ta kusa ta buga, ta kusa ta tashi, saboda irin yadda take bugawa Allah subhanahu wataala, yadda yake tsayan mishi da hujja.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala yake kafa hujja wajen cewa shine Ubangiji, shine wanda ya halicci mutum, shine wanda ya halicci dukkanin wannan abin halitta. Yake cewa a wannan lokacin ne imani ya tabbata, shine farkon abin da imani ya fara zama a cikin zuciyata. To da wannan za mu tsaya, insha Allah a karatu na gaba za mu tashi inda Allah yake cewa wa razaqana. ‘Yan masu albarka, wannan ayoyi da muka karanto da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa shi ne mahalicci, suna nuna mana akan cewa babu wani mahaluki, babu wani abin, babu wani, bi ma'ana babu wani mai halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Allah kadai shi ne mahalicci, Allah shi ne wanda ya halitta. Allah shi ne wanda ya halicce ka, ya halicce ki, ya halicce mu gabaki ɗaya. To wannan zai kira ka zuwa ga me kai tunanin cewa za ka bautatawa. Kai bawan wane ne? Kai bawan Allah ne. Wanda kuma shine zai tabbatar maka da cewa shine ka jingina, bi ma'ana samar da komai ga Allah subhanahu wataala. Allah shine mahalicci. Kada ka ɗauki wannan sifa ta Allah ka je ka ba wa wani, ko wani malami, ko wani shehinka, ko kuma mala'ika, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana Allah shi kaɗai ne wanda yake halitta, Allah shi kaɗai ne mahalicci. Wanda idan ka ɗauki hakan, kaga kenan ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wa wani, wanda wannan ba ƙaramin zalunci ba ne mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wa ɗaya daga cikin mai halittun shi. To saboda haka sai mu kiyaye, mu gyara aƙidanmu da kuma imaninmu, wanda zaka ji a wannan zamani na fahimtu da muke fama da shi, zaka ji waɗansu suna ɗaukan wata bi ma'ana sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala, musamman irin wannan, ai wane yana kaza, ai wane yana kaza, ai wane yana kaza. To wannan ba daidai ba ne ba, saboda haka sai mu kiyayi haka, mu sani cewa wannan bata ne, kamar yadda muka ji wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa shine kadai ne mai halitta, babu wani wanda yake halitta, Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shine mahalicci. To abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure babu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana, ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya rayu mu albarka. Wannan fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa tamu na rashin tsaro, na firgici, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Dukkanin waɗanda suke bayan wannan ta'asa na ta'addanci, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Idan masu shirwa ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Idan ba masu shirwa ba ne, ya Ubangiji, kai ka san yadda za ka gama da su, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka kawo mana da su. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, akwai ɗan uwa Malam Salihu, wanda shekaran jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rasuwa, da kuma Vice Chancellor na makarantar da muka yi, Muhammad bin Ali Al-Uqla, wanda shi kuma aje Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahma, Allah ya musu rahama, magabatan mu Allah ya gafarta musu. Dan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.